السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, mai taken Aya Ɗaya. A wannan shiri namu na yau ya ci karo da wata aya ne wacce take cikin Suratul An'am, faɗansa maɗaukakin sarki: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. Allah subhanahu wa ta'ala yake umartar bayansa mu'minai cewa ku ƙaurace ma zahiral ithm, laifi wanda ya fita ƙarara, ya fita fili, wanda kuke aikatawa ana gani. Allah ce ku ƙaurace masa. Wa batina, haka laifin da ya fa kuma wanda ka ban ma kanka a cikin zuciyarka, amma Allah ya san kana yi. Allah subhanahu wataala ya ce ku ƙaurace ma waɗannan ayyuka na munana waɗanda suke na asha, waɗanda sakamakonsu ba zai muku kyau ba. Sai ya tsoratar ya kuma gargaɗar da waɗanda suka tabbata akan waɗannan laifuka ba su tuba ba. Allah ce innal ladhina yaksibuna al-ithm, lalle waɗanda suke ƙoƙarin aikata munanan ayyuka, sayujzauna bima kanu yaqtarifun. Allah ce tabbas za a saka musu da abin da suka kasance suna aikatawa. ‘Yan uwa, mu kalli ayar da kyau, mu lura da ayar da kyau, mu kuma karanci ababe da Allah subhanahu wa ta'ala yake so mu fahimta a ciki. Allah yana buƙatar mu bar laifin, mu ƙaurace ma laifin, mu dawo zuwa gare shi. Laifin na fili ne wanda kowa ke gani, ko laifi ne wanda kai kaɗai kake wa Allah, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, kai kana masa, kai ma ka sani. Ina laifi kala biyu ne: akwai laifin da kana yi, al'umma ta san kana yi. Akwai kuwa laifin da kai ka sani, tsakaninka da Allah ne kawai ya san kana masa. To wannan laifi shi ma ya kamata ka tuba ka bari, musamman abin da ya shafi harka ta zuciya. Laifin da yake a ɓoye shine wanda zuciya ta ƙudurce, musamman wannan lokaci namu wanda al'umma ta gafala, ta rafkana, ta rasa gane ina za ta sa gaba. Zato shine ginshiƙin tafiyar al'umma. Bayi sun yadda Allah zai iya jarraba ka da sharri, sun yadda Allah zai iya jarabta ka da babu, sun yadda Allah zai iya jarabta ka da rashin lafiya, amma ba su yadda Allah zai iya maka arziki ta ɓangaren sa ba. Bari in baka misali, zaka ga idan wani bala'i na gobara ritsa da kai, a ce maka yi haƙuri, daga Allah ne. Idan rashin lafiya ne, a ce maka yi haƙuri, daga Allah ne. Ka yi wata gagaruma ajiya wadda kake sa ran zaka amfane ta ko zaka amfana da ita, sai ka zo ka iske wani ya ɗauke, sai a ce maka yi haƙuri, daga Allah ne. Aurenka ne mutu, a ce ka yi haƙuri, daga Allah ne. Rasuwa aka yi maka, a ce ka yi haƙuri, daga Allah ne. Amma a lokaci guda, idan Allah subhanahu wataala ganin damar kansa ya buɗa maka wata ƙofa kai arziki, sai a ce a tsafi ne. Wannan shine ɗabi'ar ɗan adam, musamman malam Bahaushe ya yi ƙaurin suna akan wannan harka. Bai yadda Allah na ma mutum alkhairi ba, ya fi ba da janibin sharri zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ya kamata mu ƙaurace wa waɗannan munanan laifuka da muke aikata a cikin zukatanmu, mu yarda cewa Allah ne ke wa kowa. In ka ga wani da shi, Allah ne ya bashi. In ka ga wani ya rasa, Allah ne ya jarraba shi da rasawa. Ya kamata mu ƙaurace, mu kula da kyau. Wa zaru zahiral ithmi wa batina, ku bar laifin da ya fito fili wanda kowa ya gane cewa kana aikata aiki na asha kuma abin da kake bai dace ba. Wa batina, laifin da kake a cikin zuciyarka wanda Allah kaɗai ya san kana yi, in baicin kai da Allah ba wanda ya san kana wannan aikin, shi ma ka tuba ka bari. Allah ce innal ladhina yaksubuna al-ithm, lalle waɗanda suka tabbata kan aikata munanan ayyuka, sayujzauna bima kanu yaqtarifun, da sanu za a saka masu da abin da suka kasance suna yi na laifuka. Muna fata Allah ta'ala ya mana afuwa kurakurai, Allah ta'ala shi yafe mana laifukan da muke masa, inda muke daidai Allah ta'ala ya karɓa mana. Wannan wata da muke ciki mai alfarma na Ramadan, Allah ta'ala ka karɓa mana ibadar da muka yi. Allah ka tausaya mana ka karɓi ibadar mu. Allah ka yi mana afuwa kurakuran da muka yi. Wannan saƙo ne da kuma nasiha daga bakin ɗan uwanku a cikin addinin Musulunci, Ismail bin Zakariya Alkashinawi, daga nan jihar Katsina, tarayyar Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.